Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu karo na biyu za mu sake magana game da kisan ta'addanci, kisan gilla, kisa na jahilci da aka yi wa ɗaya daga cikin musulmai masu riƙo da addini wanda yake jinginuwa zuwa ga sunna a jihar Sokoto, saboda ya ce ba zai bauta wa kowa ba sai Allah. Me yasa na ce saboda ya ce ba zai bauta wa kowa ba sai Allah? Saboda ma'anar magana kenan. Duk mutumin da ya furta cewa ba a wa kowa sujada sai Allah, ko manzon Allah ba za a yi masa sujada, ko kuma ya ce ni ba zan wa Annabi Muhammadu sujada ba, Allah kaɗai zan wa sujada, sai ka kashe shi. To ka kashe mutum ne a daidai lokacin da yake cewa ba a bauta kowa sai Allah. Tare da kalmar sujada daban, kalmar bauta daban, amma sujada ɗin ɗaya ce daga cikin nau'ika na ibada. To haka addu'a, haka neman taimako, duk suna cikin nau'e-nau'en ibada. Duk wanda ya ce maka ba na roƙon kowa sai Allah, ni ba zan roƙi Annabi Muhammadu ba, zan roƙi Allah ne. Domin Annabi Muhammadu bawa ne, ya koma ga Allah, Allah ake roƙo. Sanda yake da rai ma shi ya nuna mana mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ka ce ba zan nemi taimakon Annabi Muhammadu ba, Allah kaɗai nake neman taimako cikin abin da Allah kaɗai ɗin ke iya yi. Ba a neman taimakon wani Allah, hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar duniya ya koma ga Allah ya mutu sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lallai ne zaka mutu kuma za su mutu. Kuma Allah da kansa ya ce wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Allah da kansa ya tabbatar da Annabi zai mutu ko a kashe shi, zai iya yiwuwa haka ta faru, amma Allah ya kaddara ba za a kashe shi ba, sai dai ya mutu sallallahu alaihi wasallam. Sai da Abubakar wanda ya fi kowa san manzon Allah, ya fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce amma ba'd fa innahu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda ya kasance yake bautar Annabi Muhammad, to Muhammad ya mutu, wanda kuma Allah yake bautawa to a sani Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Duk musulmi ya kusan cewa Annabi ya mutu ya koma ga Allah subhanahu wataala. Ba wanda za mu roƙa sai Allah subhanahu wataala. Ko a lokacin da manzo Allah yake da rai ya ɗora mu ne akan mu roƙi Allah idan buƙatunmu sun taso, mu masa salati, mu roƙi Allah dan san da muke wa Annabi ko dan imanin mu ko dan ayyukan mu na gari, Allah ya mana kaza. Wannan shine abin da Annabi ya ɗora mu. Kamar yadda Annabi ya ɗora mu akan in za mu yi sujjada mu wa Allah kan mu yi masa, haka ya ɗora mu akan in za mu yi roƙo ko za mu nemi taimako, mu nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. To wannan fitina da ta faru a Sokoto ta faru saboda shi wannan mutumin ya ce Rabbi Allah, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. To shi da abin da ya faru, ƙarshe suka kashe shi, suka yi masa kisan gilla, suka yi masa kisan ta'addanci wanda bai wa kowa daɗi ba. A wannan karan saƙo ne za mu isar na ɗaya daga cikin ‘yan uwa wanda ya ba da saƙo zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi gaba ɗaya. Aikin sarkin musulmi bai taƙaita akan in an ga wata ya fito ya ce an gani, idan ba a gani ba ya ce ba a gani ba. Aikinsa ne duk abin da ya shafi al'amuran musulmai ya fito ya shiga ciki a yi hukunci. Ba aikinsa ba ne kawai ya tsaya daga gefe ya riƙa cewa Allah wadai, an yi Allah wadai da kaza. A'a, aikinsa ne na ya tsaya cikin komai da ya shafi al'ummar musulmai, in an zalunce su a karɓo musu haƙƙi. Hakan ce ta sa wannan malami ya aika da saƙo a taƙaitacce zuwa ga ainihin mai alfarma sarkin musulmai. Sakamakon kasancewar wannan fitinar ta samo asali ne daga fatawoyin wasu daga cikin malamai. Kashi na farko, malaman da ke cewa duk wanda ya ce baya neman taimakon Annabi Muhammadu jininsa ya halatta, ko kuwa duk wanda ya furta kalma irin wacce kamar magana da Baffa Hotoro ya faɗa ya ce jininsa ya halatta, irin su Abubakar Maɗatai da sauransu waɗanda suka riƙa halatta jinin mutane, ba shakka wannan fitina ce babba da ta bawa wa'yancan jahilai lasisin su aikata wancan mummunan ta'addanci. Sai kuma ɓangare na biyu waɗanda tuntuni suke ta bada fatawar cewa duk wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi, kada a jira hukuma, wanda a baya ni ma na furta wannan kalma, amma yanzu na yi nadama akan ta, kamar yadda akwai shiri na musamman da za mu gabatar muku an jima akan haka. To hakan ce ta sa ɗan uwa ya aika da saƙo zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi akan za a iya daƙile wannan fitina ta wata hanya da ya ba da shawara.
Dangane da wannan abu da ya faru da wannan bawan Allah a Sokoto, na wanda ya rasa rayuwarsa saboda ya bayyana aƙidarsa.
Wani abu ne wanda akwai abubuwa da dama da ya kamata al'ummar musulmi su yi la'akari da shi. To amma ni saƙona ina so ne in yi shi kai tsaye zuwa ga sarkin musulmi, wanda wannan sarkin musulmi mu sarkinmu ne na musulmin Najeriya, mun yadda da haka. Idan ma wani na ganin bai yadda ba, to gwamnati dai shi ta sani a matsayin sarkin dukkan wani musulmi da ke Najeriya. Saboda haka dukkan wani abu da ya shafi al'ummar musulmi yana wuyansa, kuma ya kamata ya ɗauki abin da muhimmanci tunda an ce na musulmi ne. Wannan abu da ya faru da wannan bawan Allah wani al'amari ne wanda idan aka lura da abin ya kamata sarkin musulmi ya bibiyi wannan magana, ya ɗauko ta daga farkon inda ta taso domin a tushe dukkan wata kafa da za ta iya bayuwa zuwa ga faruwan irin wannan abun a wani lokaci na gaba. Abin da nake so in ce, abu na farko, 'yan ɗariƙan Tijjaniya na Najeriya sama da shekara 40 su ne suke jifan musulmi 'yan uwansu waɗanda ba aƙidarsu ɗaya ba cewa maƙiya ne na annabi, maƙiya ne na annabi, maƙiya ne na annabi. Wannan magana a bakinsu za ka ji ta, suna jefar musamman 'yan izala ko wahabiyawa ko Ahlus sunna su ce maƙiya ne na annabi. Wannan magana tabbas ba ta yi wa 'yan izala daɗi, kuma kowa ya sani babu yadda za a yi musulmi a dube shi a ce baya son manzon Allah. To ai kuma maganan ma ba ta yi ba, musulmi amma kuma maƙiyin annabi. Wannan abu da ya faru fatawa ce ta malaman ɗariƙar Tijjaniya. Malaman ɗariƙar Tijjaniya su suka ba da fatawar cewa duk wanda ya ce bai neman taimakon annabi a lokacin da ya shiga musiba, to jininsa ya halasta. Su suka ba da wannan fatawa a zamammakin da suka dinga yi a Kano da Kaduna da ainihin Bauchi a sakamakon maganar da Dr. Idris ya yi na cewa bai neman taimakon kowa in ya shiga musiba sai Allah. To kaga wannan fatawar su ce, kuma ashe idan mutum ya yi fatawa har al'umma gashi sun fara amfani da ita, tunda yanzu menene ya faru? Mutum ne ya fito ya ce shi baya neman taimakon annabi. Kun dai san 'yan izala ba su za su kashe shi ba. Waɗanda za su kashe shi su ne waɗanda su suna neman taimakon annabin idan sun shiga musiba. Saboda ai a labaran da muka ji a kafafen yaɗa labarai, wani ya zo daga cikin waɗanda suka yi kisan ya ce ɗan Fodiyo da wane ne su suna neman taimako. In mutum ya ce ba haka ba a Sakkwato, to su jininsa ya halatta a wurinsu. Kaga fatawa ce ta su Maɗatai da sauran malaman ɗariƙan Tijjaniya. A sakamakon wannan, ya kamata yanzu in da ba a haɗa muƙabala ba, sarkin musulmi ya tara malaman Najeriya, tunda ana jin maganarsa yau in aka ce an ga wata, shi ke da haƙƙin ya sanar a ga wata, a ɗauki azumi, a ga wata a ajiye, wanda al'amari ne na al'umman musulmi. Idan fatawa yau ta fito daga majalisin ko kuma daga haɗakar malaman Najeriya na abin da aka hukunta a sakamakon waɗannan maganganu, muna kyauta zaton za a samu sauƙi. Abu matsala ta farko, mutanen nan sun ce idan ka ce ba ka neman taimakon kowa in ka shiga musiba sai Allah, wannan kalmar a wurinsu an zagi annabi. Misali al'umman musulmi, idan muka shiga mota ga Kirista, ga Ahlus Sunna, ga baɗariƙe, idan motan nan ta fara tangal-tangal za ta faɗi, in Kirista ya buɗe bakinsa yana cewa Jesus, Jesus, a matsayinsa na shi yana ganin a wannan lokaci musibar da yake ciki, Jesus na da dama ya kawo masa agaji. Kaga wannan imaninsa ne, aƙidarsa ce. Idan baɗariƙe ya fara cewa Tijjani, Tijjani, Tijjani ko Inyasi ko ya kira Annabi Muhammadu, A daidai wannan lokaci imaninsa ne, taimakon da yake ganin za a masa, yana ganin waɗannan mutane za su iya yi masa, imaninsa ne. Idan Ahlus Sunna ya fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi ma imaninsa ne. To yaya za a yi mutumin da ya yarda da abu a ransa, ya ƙudirce, kuma ka ce wai wannan ƙudiri da ya yi kar ya bayyana zagin annabi ne? Saboda haka abin da ke kan sarkin musulmi na farko, wannan fatawa na halatta jinin mutumin da ya ce in ya shiga musiba bai neman taimakon kowa, hatta da annabawa, hatta shugabansa gaba ɗaya, shugaban halittu gaba ɗaya, ya ce bai neman taimakonsa sai Allah. 'Yan ɗariƙan Tijjaniya sun riga sun ba da fatawar cewa jininsa ya halatta. Yau gashi an fara aiki da wannan fatawa a Najeriya. Ana kashe duk mutumin da ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah. Ya kamata sarkin musulmi ya tara mutanen nan a fitar da fatawa cewa wannan fatawa da suka yi ba fa halattacciya ba ce. Matsala ta biyu, idan waɗannan mutane akwai masu neman taimakonsu, akwai mai neman taimakon Inyasi, za ka ga wani bidiyo na yawo, wani baɗariƙe na cewa Tijjani ka taimake mu, Inyasi ka taimake mu, wannan imaninsa ne. Idan akwai masu neman taimakon Shehu Usman bin Fodi, idan akwai masu neman taimakon Abdulkadiri, idan akwai masu neman taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan bayan Allah ne gaba ɗayansu, ba wanda ba bawa ba, bayi ne. Amma babban bawan Allah wanda ya fi kowa kusanci da Allah da matsayi ya ce in an shiga musiba a nema taimakon Allah. To mutanen nan sun hana mutane su fahimci sharhin maganar. Kullum ba su cewa musiba, sai su ce ga wani ya ce baya neman taimakon annabi. Duk musulmin ko da aka gaya ma wannan, ai zai ga kamar an rena annabi. To ba sa sharhin maganar, su suka gutsiri wannan magana suka yaɗa ta a yadda suke so ta fita. Waɗanda kuma ba su da alaƙa da karatu suka ɗauki wannan magana suna aiki da ita. Lokaci ya yi da sarkin musulmi zai tara malamai a gaya wa duniya wannan fatawa ta 'yan Tijjaniya ta halatta al'umma su ci gaba da amfani da ita, suna halatta jinin musulmi 'yan uwansu. Magana cewa musulmi maƙiyin annabi ne, ya kamata sarkin musulmi ya sa baki a gaya wa duniya, shin Ahlus Sunna maƙiya annabi ne? Ba mamaki idan ragowar jama'a suka ji wannan magana daga sarkin musulmi, a samu sauƙin wannan gaba da adawa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka dasa tsakanin sauran mutanen da ba su da alaƙa da karatu da kuma Ahlus Sunna. Magana ta biyu, hukuma, ya kamata sarkin musulmi ya kai ƙara da kansa wurin hukuma a matsayinsa na sarkin musulmi. Wannan abu da ake wa Dr. Idris Abdulaziz, ya kamata sarkin musulmi ya shiga cikin maganar, saboda nan ne asalin tushen maganar. A fito da maganganun nan, a bincika su a tsari na ilimi, a gaya wa duniya. Idan sarkin musulmi ya yi wannan, yana da kimar da gwamnati za ta kalli abin, al'umma za su kalli abin, sa'annan za a wayar wa mutane da kai. Amma idan ba haka aka yi ba, aka bar abin nan a dukunkune, wannan fatawa ta 'yan ɗariƙar Tijjaniya za ta ci gaba da aiki, kuma babu wanda zai cuta a cikinta sai Ahlus Sunna. Muna fata waɗannan fitintunu Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika wannan shawara ce mai kyau, kuma muna roƙon yan uwa a sharing, a yaɗa. Wanda ya san yana da kusanci da mai alfarma sarkin musulmi, yana da kyau isar masa da saƙo na shi wannan bawan Allah, saboda magana ta gaskiya, fitinar nan fitina ce da su 'yan ɗariƙa tun asali suka kunno, kiran mutane da maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana in 'yan magana kaɗan sai su ce ka zagi annabi, wanda zagin annabi ya zama mai arha a bakin su. Kalma babba ko ƙarama ana iya kiranta da suna zagi. Wanda kyautuwa ya ce musulmi ya zama girman annabi a zuciyarsa, ko zagin kai ya ji kalmar a baibai, ya kasa fahimtar zagin kai da farko, har sai idan ya samu tabbas haka kunnensa ya je masa, to sannan zai ɗauka hakan. To amma akasin haka, Mutum jira yake kai wata magana ya juya ma ya ce ka zagi annabi, saboda annabin a wajensa darajarsa bata kai ba. In har darajar annabi ta kai ƙololuwa a wajenka, ba za ka siyasantar da lamarinsa ka mai da shi wani abu da za ka riƙa yi wa aƙidarka ko ƙungiyarka kamfen da soyayyarsa ba. Dole ne za ka fito ka tabbatar da abin da yake gaskiya a cikin haƙƙinsa sallallahu alaihi wa sallam. Domin ana maganar girman manzon Allah, mantawa ake da son kowa, girman kowa, darajar kowa. Don ka fahimci wannan, duk wani mutum da yake taɓa aƙidarka ko yake cin mutuncin shehinanka, bai kyautu ba zai yi kai masa ƙazafi da ƙin annabi ba, ka san ba maƙiyin annabin ba ne, saboda kawai ya ƙi shehinanka. In ku kai haka, to shehinan sun ɗara annabinka daraja. In ku annabin shi ke da daraja, sanda yake wa wannan annabin ya danne dukkan wata ƙiyayya da yake wa shehinanka. Da haka ba za ka taɓa zuwa kai masa ƙazafi ba. Da zarar ku ka yi masa ƙazafi ka ce ya zagi annabi saboda ya saɓa shehinanka ko tafiyar ka, hakan na nufin shehinanka da tafiyar ka sun ɗara manzon Allah ɗin a wajenka. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai ga inda aka aikawa, ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.